Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. In masu sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji Fadila ta ce, "Mami, don Allah ki wa Bashir abin da yake so. Kun ga aurenmu ya ƙaraso sosai, bana son a yi aure yana tare da matsala." Na dube shi sosai jin yadda take magana kamar ba a cikin hankalin take ba. Na yi saurin zare 'yan yatsuna na fice abina na bar, ban san ya za su ƙare ba. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya, sai kun ji mu. Ni dai wani ikon Allah nake gani a wajen Fadila, irin gabar da ke yi da ni a yanzu abin ya ɓaci. A da ina tunanin don rashin sharin da muka yi da masoyinta ba ta take yi, amma yanzu da muka shirya fa ba da mu haɗu sai ta yi min baƙaƙen maganganu, walau Hausa ko cikin Turanci, ga mugun kallon, wani lokacin har bankaɗe ni take yi, duk bana kula ta. To don nisan takaicin maganar da Bashir yake min ne yake damunta, don na lura bata ƙaunar ta ga yayi min magana da wata ƴa mace a duniya. Shi kuwa tun lokacin da ya ji ni ƴar uwarsa ce, duk inda nake yana wajena, duk da kasancewa baya damuna da surutu. Ni ina karatu, shi kuma yana riƙe da carbi, wai yana taya ni addu'a Allah ya bani sa'ar jarabawa da za mu fara next week. Nan da na kwana 5 masu zuwa ina nemi 'yan bani waje zan fita sakewa na yi karatu. San yana ya ce wai yana ɓoyewa abokansa ne kar su rinjaye shi su ja shi wani waje, shi yasa sam bana damuwa da zamansa kusa da ni. Wani lokacin nakan rubuta masa addu'a na ce ya dinga yi haka. Na lura da ƙaramin faranta Mami rai yake ba, koyaushe ta gan mu tare dinga murmushi kenan, tana sanya mana albarka, yayin da Fadila ko in wuta ta jefa ni cikin wani lokacin ma ta caɓa min magana sai na ji shi kan mun zama ɗaya, sai na rabawa kaina haƙuri idan kalaman sun yi min zafi, na yi kuka na share hawaye, na san dai komai ya kusan wucewa. Sauran kwana 2 mu fara exam biology za mu fara, Bashir ya addabe ni dole sai mun je ya kai ni yawo na ɗan shaƙata kafin na fara jarabawa. Da ƙyar na amince muka tafi har da Umma. A mota yake mini tsiya wai ni jini na yafi shaƙuwa da Umma, a ransa kuwa ya ce shi ma yafi son haka, ko da course ɗin da ya ɓata kuma ya tabbatar tana ƙoƙarin sosai. Ya kamu wajen haɗaɗɗen wajen shaƙatawa na wasannin yara. Na riƙe numfashi, wannan waje da nake gani talabijin a TV lilo kala kala, ba motoci ne, duk wasa ne, jirgin ƙasa, ga kayan ciye-ciye masu tsada. Wani ɓangaren kuma shopping mall ne ga lambu. Wasu kujeru muka zauna, aka ga kayan lashe-lashe kala-kala aka dire akan tebur da yake gaban mu. Iska na kaɗawa a hankali, ban yi aune ba na ji ya tafi min da gyale na har ya fara kaɗa layar. Gashi na doguwar riga na sanya, na yi gyalen rigar ya tsurawa goshina ido yadda iskar ke ɗaga shi fil-fil. Umma ta tafi ɗauko min ɗankwali na, ce, "Zainab Sagira, ki gode wa Allah da ya baki komai." Ina life baby. Murmushi na ina ƙoƙarin kwantar da gashin saboda yadda iska yake ɗaga min shi. Daidai lokacin Umma ta miƙo min ɗankwali. Na juya zan wai zata ja ta shiga mota irin in wuce manya ke shiga. Ya ɗago ya dube ni, "Baby, yau na gaji sosai, aiki yayi yawa." Na ce, "Kai dai rago ne." Rago ne, ya amsa, kamar kin sani wallahi jikina baya son wahala, ko yake wa yake son wuya a duniyan nan? Sai dai ni har ta kama dole. Na jawo ɗankwali na zan ɗaura, ya mini ƙura min ido, "Kina ɓoye min kallon kyakkyawan gashi ko? Ni ma zan yi ta roƙo Allah ya bani mata mai yawan gashi irin naki." Kafin na yi magana ya ce, "Baby, ina son kyakkyawan mace fara mai tsawon gashi tamkar ki." Na ce, "To gashi ai Allah ya baka, don amaryarka na da kyau na kwatancen, ita ma fara ce ga gashi, sai ka gode ma." Bai shiru yayi bai magana ba har ya kawo mana abin da yayi a road, wato soyayyiyar falan da farfesun kayan ciki, ga kuma juice da kayan ajiye akan tebur da abinci. Sai kenan saboda iya zama ban taka ganin Bashir ya ci irin su shinkafa ba ko spaghetti, da ƙyar yake ci ya rinƙa ɗaukar.
Ya rinƙa ɗaukar skirt kenan kamar ɗan yaya. A bar shi da kullum cikin kayan ƙwalama. Kallon yadda yake cin abincin kawai na tsaya, ganin yana nutse gashi yake ba wani sanyi ba. Ni ko wani ikon Allah da nake gani, idan ya ɗauki dutse ɗaya ya saka baki ya tattauna, maimakon ya haɗiye sai na ga ya watsar. Riƙe cokali mai kaɗan abin kallo ne, wai hakan ma yana jin yunwa kenan. Ni dai na tsaya ina ganin sangarta ƙarara. Ya ɗago muka haɗa ido, ya ajiye cokalin ya tauna cikin shagwaɓa ya ce, "Baby, kin ga har yanzu mami na ta ƙi amince min buƙatata ko?" Nace, "Ai ka san komai sai a hankali, amma kai fiye gaggawa. Bayan na sha faɗa maka wani lokacin gaggawa daga shaiɗan ce, ka dai ci gaba da binta a hankali kana yi mata biyayya, insha Allahu wata rana zata tausaya ka ta amince." Yayi murmushi yana kallon ta cikin ido. "Me yasa baki taɓa tambaya ta menene taimakon da nake nema wajen ta ba?" Na ɗan yi murmushi, ban yi gaya wa tambaya akan abin da bai shafe ni ba. Ya gyaɗa kai. "You are ki taya ni da addu'a, zan kai in sha in alkhairi Allah ya baka sa'a ya sa amince." Cikin dariya ya ce, "Amin, thank you." Mun yi shiru ya sake ɗago ya ce, "Kin san wani abu?" Na girgiza kai. "Wallahi baby, zuciyata bugun abun ne kwanan nan, ba ƙaramin yaƙi nake da zuciyata akan abubuwan dama ke har da abin da ma ban taɓa aikatawa ba take ƙoƙarin ingiza ni, shi yasa nake gana haka hana kaina sukuni. Kullum da sassafe nake tafiya ofis, idan na dawo kuma na zauna kusa da ke, da daddare kuma in tare da Daddy in yana nan, in baya nan kuma bacci." Daɗi ya ratsa ni karo na farko game da shiryuwar Bashir a cikin ƙoƙari na cigaba da yaƙin zuciyarka, musamman da yake aure kayi gabanto. Cikin sauri ya yanke maganar lokaci na lura yanayinsa ya ɗan canza. "Na mance ban gaya miki ba, Daddy ya mini kyautar babbar mota ta miliyan 5." Na ce, "A'a, na yi maka murna wallahi, Allah ya tsare yaya." Dariya, "Thank you my baby. Don Allah Zainab, promise me idan na baki wata kyauta ba za ki karɓa ba." Na ce, "Okay, duk wannan ba damuwa ba." Ya girgiza kai. Ce kin yi alƙawari. Bashir, ban fiye son ɗaukar alƙawari ba don abu ne mai girma, ka san kuma mu ƴan adam ajizai ne. Ya nutsu tsaf yana saurare na. Nayi shiru ya ce, "Baby, Allah ya bani mace mai hankali da tunani kamar ki." Nace, Allah kam ya riga ya baka, sai dai ka gode masa, don kun dace da Fadila sosai. Bai ɓacin rai maganar da na gaya masa ne yasa ya ce mu koma gida, don ya san maganar na yi masa cikin magana. Washe gari da sassafe sassanyin la'asar ina karatu lambun na ɓoye a ƙarƙashin bishiyar mangwaro mai wadataccen ganyen iska na ratsa ni ta ko'ina, shi yasa na ji karatun na shiga ta sosai. Ji na yi ana tsogo ni dab da ni. Sannan jikina ya bani ana kallo na. Ɗaga kai na kalle shi, nan take na sunkuyar da kai. Bashir ya fiye kallon gashi, ni kuma abin da fi tsana kenan, shi yasa bana son fita, don irin kallon Bashir ma daban ne da na gajin. Nace, "Don Allah Bashir, karatu fa nake yi." Sai dai ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Haba baby, ke kenan kullum cikin karatu, ai ko na sun hutu." Nace, "Exam ta kusa fa, yaushe ma aka yi registration har za a fara batun exam?" Na bashi amsa, "WAEC nake nufi." Ya riƙe baki. "Me yasa zaki rubuta WAEC tun yanzu? Don ko kin gama da wuri kiyi aure." Na maimaita, "You ka san kuwa yawan shekaru na?" Oh, ya tambaye ni. Na buɗe littafin da ke gabana ba tare da na kalle shi ba nace, 16. Dariya ya ƙyalƙyale da shi har yana dafa kai a jikin tebur da nake karatu. Na ɗaga kai ina kallon yadda yake dariya tsakaninsa da Allah har ya ƙular da ni. Na haɗa fuska. Cikin dariya ya ce, "You are kin riƙe tsokana ta." Yana dariya, kallon kawai nake can. Nace, Bashir ya katse ni da sauri, "Ya zaki ce min okay man?" Bashir sarkin son girma, shima gashi ni sam baya girmama na gaba da shi. To yaya? Don Allah ka tafi, ka ga dare na shiga ban yi karatun komai ba. Ya lumshe ido kusa da school 10 sannan ya buɗe ya zuba min. Na kalle shi. Don Allah ka tafi, zaka iya saka min ciwon kai. Ya miƙe yana dariya. Is okay, na tafi ƴar ƙanwata. Har yayi kimanin taku 6 ya juyo. Ba zaki je ki sabuwar motata ba? Gata can na kawo ta. Ni dai tafi kawai. Ya juya ya cigaba da tafiya wai yayi fushi. A raina nace, tafi nono fari. Kunne na ya huta da jin shirmen taɗinsa. Na bi shi da ido ina kallon yadda yake tafiya. Kai Bashir akwai ɗimbin lalaci da shagwaɓa, duk ya saki jiki ko Ko ni da nake mace na fi shi ƙwari da hanzari nesa ba kusa ba. Kamar wanda aka ƙwalƙwalawa kira, sai na ga ya juyo yana dawowa wajena. Kamar na fasa ihu, "Meye kuma?" na tambaye shi cikin ɗaukar fuska. Ya kalle ni sararin samaniya, ya kalle ni yayi "'Yan mata yi san kuma irin wannan lokaci akwai aljanu da macizai a cikin gindin nan." Nan da nan na tuna macijin da ya kashe min Ahmed, na tuna aljanu na kwatan, ashe dai ma aljanun girdin suka biyo ni ɗakin da dare. Haba, na buga tsalle littafin na suka watse, ban yi sa'a na gudu na ɓuya har da riƙo rigarsa da hannu biyu, jikinsa sai rawa yake don gani nake tamkar maciji da aljanu suna gefe na. A gaskiya ina tsoron macizai da aljanu tun lokacin da take bani labarin ina yarinya. Yayi saurin juyowa ya ce, "Cool down baby, kin cika tsoro, ni wasa nake miki, buɗe ido ki gani. Ba komai, ki je ki cigaba da karatun ki." A hankali na buɗe, har yanzu jikina bai daina rawa ba, gashi na san babu maciji ko aljanu, amma bazan ci da karatun. Ganin yadda riƙe min hannu yasa na yi saurin buga hannun, ya ce, "I am sorry Ustaziya, gani na yi ko na riƙe hannunki ba komai tunda dai ke ƙanwa ce." Ina cikin tattara book ɗin da suka zube. Cikin sauri nake tafiya, Bashir na biye ni a baya yana dariya, ni dai ko kula shi. A harabar gidan na da Mami da su Umma suna kallon wata kerarriyar mota wadda na tabbatar ita ce motar da Bashir yake gaya min daddyn sa yana saya masa gift ɗin aure. Zan wuce kenan Mami ta kira ni, ta isa wajen ta shafa gefen fuskata, "Baby na, lafiya ko na ganki a wata sukukuwa ba kuzari?" Na ƙara tunnuƙe fuska cikin damuwa nace, "Baby, lafiya Bashir ne ce miki?" Yayi saurin karɓa, "A'a Mami, ban yi mata komai ba, don kawai na ce mata kawai aljanu da macizai a gindin nan shine take fushi, bayan na riga na ce I am sorry. Rufe min baki samaman kawai." Rungume ni tayi tana rarrashi, "Rabu da shi baby, kin san yayan naki sai ba a hankali, komai a garda kinji." Na ɗaga kai, Bashir da ya harba hannu a ƙirjinsa dariya yake mana, har da su Umma dariya suke wai na fiye tsoro. Kamar yadda Mami ta dage da shirye-shiryen bikin Bashir don ta ƙosa ayi saurin ayi auren kowa ya ni ɗin ma ban ji daɗi ba, don gani nake kamar ma ta fi ni son Allah Allah ayi auren sabar gidan, don ba ƙaramin takura min yake ba, wanda har bana san yadda zan yi da karatun exam ɗina, saboda duk inda nake yana wajen, har ɗakina yanzu shiga yake yana yin masifan na yi fushin duk bai sa shi ya daina shiga ba. Ni dai bani da sukuni, sai dai na tafi makaranta ko kuma idan shi ya tafi ofis aiki, baya wuce minti 30 ko awa zaka ga ya dawo, wai shi ya gaji don tsabar lalaci. Bashir ya riga ya tashi shagwaɓa, ba abin da yake yi wa kansa wanda brush da shirya kansa, don na ga ko abinci mafi yawa a lokutan Fadila ce take bashi a baki. Misalin ƙarfe 8 na dare muna zaune a falo, Mami hira suke yi, ni kuwa na riƙe nake da keyboard ɗin English ina rubuta dubawa jefi-jefi. Nakan saurari hirar da tasu amma ban sake musu baki ba, sai dai na sun abin dariya na murmushi kawai na cigaba da karatu. A hankali Bashir ya shigo ya zauna kan hannun kujerar da Mami ke zaune, ya wani langwaɓe, "Mami, ina jin yunwa." "To ai ga abinci can, je." Tabir ya girgiza kai yana kallo na gefen da nake. "Mami, ni irin wannan abun da aka yi miki nake so." Um na gari da gyaɗa kai kika ce, to ka ci kunun gyaɗa kenan kake nufi. Gyaɗa kai, "Yauwa Mami, shi nake so, gashi kuwa yau ba a dama ba, amma dai tunda so bari Umma ko Larai su dama maka." Yayi saurin cewa, "No, bana son nasu." Ya ƙara kallo na yana, "Mami, na bebin ki nake so, nata yafi daɗi." Sai na ji kamar ta sa min milki don daɗi. Ta yi dariya ita ma ta kalle ni, "Baby, kina jin yayanki ko wai kununki yake so, kiga aiki ya same ki kenan, ina ce zaki ba damuwa." Nayi shiru, ita ma ta san ba yadda za a yi na yi mata musu. Tashi na yi na shiga kicin ina dama markaɗaɗɗen gyaɗa zan tace, sai ga Bashir ya shigo ya tsaya dab da ni. "Yana, kiyi haƙuri da na matsa miki ko, yunwa nake ji wallahi, gashi na fara sabawa da wannan abun." Sai na ta ci gyaɗan na ɗaura kan gas cooker, sannan nace, "Ai ka san gidanku nake, don haka komai aka sani dole na yi shi." Ya daka min wata mahaukaciyar tsawa, "Kar na sake jin kin ƙara faɗar irin wannan Magana. Ina don wannan kunun ne kike faɗar haka? To na yafe, bana son na yafe, na haƙura da shi sa. Fui ya juya ya fice. Dariya ma ya bani, wannan ya rage naka cikin zuciya masifa, ai gashi yanzu na samu hanyar korarka, don haka zata takura min, na faɗa a raina. Na danna kunun cikin babban plate na ajiye a gaban Mami can game da kai ta sake cewa gashi kuma yayi naki ya fita, kamar ma cikin fushi yake, ko ban amsa ba na koma kan kujera na buɗe guidebook na cigaba da karantawa. Ita kuwa Mami rashin shan kunun Bashir ya dame ta, sai minti take wai ya sa na kasa karatu na, shi yasa ta fushi, gashi ta san haka zai kwana da yunwa. Miƙewa na yi na shiga ɗaki na haye gado. Da safe zan tafi makaranta muka gamu da shi a bakin ƙofa, ya ɗauke kansa kamar ma bai ganni ba, wai shi dole fushi yake da ni. Ban yi riƙe bani dariya na wuce na je na jingina jikin mota ina jiran isowar direba. Duk hankali na haka sabuwar motar Bashir wanda uncle ya zagaya yana ƙaramin gogewa. Gaskiya motar ta ji kuɗinta, kuma duk kunshin da hasashen mutane dole ne ya yaba wannan irin danƙarerriyar mota. Ai sai ƴan gata irin su Bashir ne za su mallaki, don hatta shi Daddy bai da irin ta, yana jin dai Bashir yana shi yasa yake abin da ya ga dama. Can Bashir ya fito ya gama shirinsa na ofis, banda gashin blouse ya zuba da bakin takalmi. Yana riƙe da jakar laptop kamar dai yadda masu kuɗi ke a ofis. Gaske suka yi ba irinsa ba ya wuce awa ɗaya ba. Umbale yana saurin buɗe masa ƙofa ya je laptop ɗin, sannan ya shiga cikin gashin motar ma baƙa. Can wul tana sheƙi tun kafin ya tayar da mota har masu gadi sun wangale yayi hankali yake direban har ya fita. Gaskiya dole ne ai yau Bashir yayi maka kwarjini ga cikin ido, sai dai kuma ta cika famfamarsa ne ba hankalinsa. Lokacin da aka tashi daga makaranta su Walida sun riƙa ni fita wajen mota saboda na ji su masu assignment ɗina room. Ina fitowa na iske su cikin motar Bashir suna faman yaba kan motar, shi na zaune kan mota yana saukar da ƙafarsa yana jijjiga key ɗin motarsa. Kallo ɗaya na yi masa na kawar da kai, me kuma ya zo makarantar mu shi yake fushi da ni. Gefe na jingina ina hangen na inda direba zai zo, amma shi ban ga ɓullowarsa ba, shi baya ciwon ciki kawai ya addabe ni, dole sai da na nemi wani ƙaton dutse na zauna a kai. Walida ce ta zo ta kira ni wai Bashir ya gaji da jira, tun kafin a tashi ya zo yake zaune. Sam bana son zuwa na iya, don na san ba mamaki shi ya hana direba zuwa, gashi ba da kuɗi, bayan wannan ma ciwon cikin da ke addabata, dole ne na bi shi mu tafi. Gaban mota na shiga saboda bana son doguwar magana, na san idan na shiga mun dinga yi kenan zai ce shi ba direba na ba ne. Daga cikin Fatima nake hangowa tana ta karkaɗa wuya da yaƙi a gaban Bashir, daman ina zargin tana son sa, ga shi kuwa yau na tabbatar motar gidansu tun ɗazu ta zo ɗaukar ta, amma ko kallon su bata yi ba balle ta je su tafi. Ta tsaya kakkashe murya a gaban Bashir, abin ma abin dariya abin haushi takaici, ko me ya burge ta a gurin Bashir oho, ko da yake ba abin mamaki ba ne don shi ɗin wani irin mutum ne. In ba haka Bashir ai sai Fadila ita ce daidai sa. Har jikin motar su yayi mata rakiya sannan ya juya yana murmushi, duk haushinsa ya cika ni. Har muka ɗan yi tafiya babu wanda ya magana. Waƙa ya kunna ya ƙura volume, inda na kuma na kwantar da kai tare da lumshe ido, cikin cikina kuwa sai murɗawa yake na alamun baƙona yana hanya. Mota tayi sanyi sakamakon AC ke kunne, saukar abu na yi akan cinyata, na yi saurin buɗe ido na ga chocolate ce Bashir ya zuba min. Mayar da kaina na yi, ko lafiya ƙalau nake bazan ci chocolate ɗin Bashir ba, balle yanzu da nake fama da ciwon ciki. Numfashin da zan je na sheƙi wani sigarin da nan da nan toshe hancina da hijabi na kai. Allah ya sauwaƙe da halin Bashir, shi dai in bai musguna mai rai ba baya taɓa jin daɗi a rayuwarsa. Na juya na kalle shi yana ta zuga hankali na fesar da hayaƙin gashin gilas ɗin windon duk a ɗage suka jin sabon ciwon cikin zuciya ta ci gaba da tashi saboda warin tabar da na tsana. Ban san lokacin da na shiga amai ba. Ya ajiye yayi ya je burkin da ƙarfi ya tsaya. Ban san Bashir yana rikicewa haka ba. Ya matso kusa da ni yana duban hijabin da na ɓata da amai, yana matsowa inda ta faman toshe hanci.
Don har yanzu sigarin na bakinsa, ya riƙe leɓensa. Haba na sake kwararo wani aman har kan hannunsa. Yayi wurgi da sigarin bayan ya sauke gilas ɗin windon har isa ta shigowa ya ce, "Oh my God, me ya mun baby?" Ban bashi amsa ba, ina faman riƙe hijabin da yake fin ƙarfi, sai da ya cire ya goge wurin ɓata, sannan ya kwantar da kujerar da na kwanta, sai ajiyar zuciya yake yi, ɗan ranƙwafo yana tambaya me yake damuna. Kan na ce bashi ka taimaka ni, cikina ke ciwo. Yadda ya ga na lumshe ido tare da ciza leɓe, ba ƙaramin jin jiki nake ba. Ya kai hannu zai taɓa, cikin sauri na tarewa, cikin kuka nace ban son. Ya marmarce kamar shi mai ciwon, muryarsa har rawa take yi, "Sorry baby, ki daure bari mu je asibiti a duba ki ko." Har muka isa ban daina ce min sorry ba, duk hankalinsa na kaina ba yadda yake ba akan na fito mu shiga gurin doctor, amma fir na ƙi don jin nake tamkar ma bazan iya miƙewa tsaye ba. Har na ya rufo ƙofar motar, da ƙyar a raina nace damuwarka, a zatona zagayowa zai ya shigo mu tafi, amma na ji shiru. Na ɗan gyara kwanciyar don cikina na masifar murɗawa. Can na ji ya buɗe ƙofar suna magana da wani mutum, da alama dai doctor ne, don na ji yana masa bayanin wai cikina ne ke ciwo. Sannan iya yi min amai. Likita ya ce ai da shiga tayi don mu checking ɗinta sosai. Bashir ya ji tsaki is ɗaki shiga doctor ya ce is fine. Ban ankara ba na ji an shafe fuskata, na yi ido tare da miƙewa. Ba shiri ido biyu muka yi da likita yana zuba min ido, daga ganin ƙabila ne wani gajeren da shi, wataƙila ma ba musulmi ba ne. Na rasa me zan yi don takaici shi kawai na fasa kuka. Wani rikicewa Bahir yayi masa wani girmansa sai da yayi kusa faɗuwa ƙasa don ya ga taga-taga cikin ce, kai wani irin ɗan iska ne. So ya tsaya yana gyara rikicin ɗinsa. Kai kanka ka san ƙanwar taka. Bashir ya sake shaƙa ƙwallar rigarsa yana cewa are you are ya sake shi in dai likita ya jingun da wata motar. Bashir ya nufi ƙofa seat ɗin sannan ya zagayo da gudu ya faɗa mota, sai da ya bankaɗe waɗanda suke kallon mu a bar sannan ya tsaya. In banda kuka ba abin da nake, ni dai na tsani namiji ya matso kusa da ni, sai gashi wani banza na taɓa min fuska. Kai Allah ya sawwaƙe birni. Ji kawai na yi sanya fakin gefen hanya. Cikin ɗaga murya ya ce haushi ya ƙara cika ni, shi bai abin da aka yi min ba ne, ko da yake shi a wajensa ba komai ba ne. Ya sake ke ba kya ganin baki da lafiya ne? Cikin muryar kuka nace ina ruwanka, ka rabu da ni, Allah zai saka min tunda kai ne kai ni inda aka sa. Saboda kuka ya kuɓuce min. Ya tsaki yana bugun sitin mota, kansa yayi tsananin zafi saboda abubuwa biyu. Na farko ciwon sa ɗaga masa hankali, sai yake ji da tamkar ya maida ciwon jikinsa ita ta warke. Abu na biyu shine abin da bai taɓa sani a rayuwar duniya yana da shi ba, wato kishi, sai yau da ko da yake ya daɗe yana fama da ƙaunar zuci duk lokacin da ya ga Sagira da wani, musamman wani Mujahid ɗin don ya ga alamun ta ɗan fi sakin jiki da shi. Yes, yana jin mugun zafi but na yau daban saboda zuciyarsa da aradu yake ji, balle fa idan ya tuno shafar fuskar da likita yayi, sai ya ji tamkar ya haɗiye ransa don baƙin ciki da takaici. Ya sake tunano yadda aka sake matan tare da abokansa, amma bai taɓa Musa ko yayi wani abu wai kishi ba, ashe dai ɗan soyayya yake sai yanzu. Amma kash, wani ƙarin takaici, duk haukan son da yake yi akan ta shi yake kaɗai ba ruwansa bata sani ba, kuma ya san ba ƙaramin rigima za a sha ba da ita ba kafin ta amince shi ba, saboda tsanar da ya nuna mata farko, sannan ta san duk wani mummunan halayen da ya gashi ita kuma ustaziya ce ta ƙarshe. Ya juyo ya kalle ta, ta haɗa kai da cikin bin gefen kumatun ta ɗan daɗe masa wani asalin kyau. Lallai Sagira ƴar baiwa ce, dole fa likita ya rikice da ganin ta, musamman yadda ta kwanta kowane yanayi take yau takan masa yana da ido da ido ya hana ta fito ko nan da can, don hatta masu ganin gidansu ya sha jin suna yaba kyanta, amma zai taka musu birki har su sani cewa Ubale zai hana su shiga cikin gidan matuƙar babu wani kyakkyawan dalili. Sannan daga yau duk wani ɗan Wani daina kaita makaranta, ko zata mutu shi zai kaita ya kuma ɗauko ta, sai su ba zata je inda ya ce babbar sa'a dama ba inda take zuwa, ko ina gidan friend ɗin ma bata zuwa, balle zuwa party, balle wani ya ganta har ya je yana son ta. Nan kuma ya tuna ai makaranta tasu akwai malamai maza da ke karatu da su, ya san kuma dole ne su yaba. Ya san akwai kyawawa da yawa a makaranta, har ma da haifi irin Sagira da ban sani ba. Ya ƙara zuba ido ganin yadda take wani yamutsa fuska, ya san lallai tana jin ciwo. Shi yasa ma baki ya mutu, don yanzu ta ishe shi da mitar su tafi gida, me suka tsaya yi a nan? Gata da ka tafiya, shi kuma bai iya rarrashi ba, to ma wai zai lallashi da ƴan mata ke rarrashi da riritawa, amma yau ga Sagira tana yadda ta ga dama, duk ta rikice masa, dole ne ya lallaɓa ta. Sai da ya langwaɓar murya sannan ya ce, "Zainab." Ba tare da na juyo ba nace, "Don Allah Bashir, ka kai ni gida." So ya ce, "To ko za mu je wani asibiti?" Na girgiza kai, "Ni dai gida za mu je, in ya so zan Dr. Ahmed ya zo ya kalle ni a gida." Ya gama wanda nake nufi, don haka wata uwar harara ya watsa min ya bin motar da uban gudu. Muna isa gida ban ko tsaya ɗaukar school bag ɗina ba, na wuce cikin gida ina dafa cikina. Gado na faɗa kawai ba tare uniform, hatta school suna ƙafata. Haka na kwanta na ƙunƙune waje ɗaya, sai hawaye da ke bin kumatuna tsakar ciwon ciki. Ina jin Bahir ya shigo ya ajiye min bag ɗina, ya ɗan jima tsaye a kaina, daga baya ya fito. Kafin wani lokaci bacci mai nauyi ya ɗauke. Na ɗan daɗe idona a buɗe, amma kuma na kasa tashi don jikina duk ya mutu, na kasa gane ko ƙarfin yanzu na ga ɗan waje yayi duhu ta window. Da ƙyar na juya na kalli agogon, ƙarfe 6:30, wato na yi bacci wa uku har da rabi. Na lallaɓa na shiga tebur na zuba ruwa a jikin kan jikina ko zan ji sanyi. Doguwar riga na zura ko ma ban shafa ba, na fito falo na wuce Bashir kwance akan sitirim da alamar bacci yake. Kicin na nufa don na juyo surutun su Umma. Suna ganina na shigowa ta suka hau ce min, "Sannu, ya jiki?" Murmushi na Lare ta ce, "Wallahi tun ɗazu muka leƙa ki baki tashi ba har kusan magariba, amma Bashir ya ce kar mu tashe ki, mu bar ki ki tashi don kanki, don yau kina jin jiki sosai." Umma ta karɓi duba ka har ido kin sun kumbura, kin ga kuwa yadda Bashir ya ruɗe ya rikice, duk ya addabi kowa a cikin gidan nan, ga maganganun kusa da shi, tun ɗazu yake jira ki tashi ya baki shi, ga garin jiki har shima bacci ya kwashe shi. Bari na zuba miki abinci. Na ce, "Kai, bana jin zan iya cin abinci mai nauyi, zan fi son shayi kawai." Ina ya shiga ne? Ta amsa min da sun fita tare da Daddy da kuma Fadila. Na ce, "Daddy yana nan ne?" Ta gyaɗa kai, "Tun bayan tafiyar ki makaranta ya dawo, baki ga har yanzu aikin muke ba." Na ce, "Sannunku da ƙoƙari." Ladi ta miƙe min tea mai kauri cike da cup da soyayyen ƙwai da yaji, tumatur da albasa da korin yayi kauri. Na zauna akan wani don da ke cikin kicin. Larai, wani ki shayi zan iya shanyewa duka kuwa? Ta amsa, "Ga kuma abinci ina kawowa, duk ki haɗa ki cinye tun baki san cewa wani abun baki ba." Sa'ade kuwa cewa tayi, "Yanzu fa in Mami ta ji baki ci abinci ba, mu zata bawa laifi, har zane mu zata yi." Na tuntsire da dariya. A'a Sa'ade, banda zancen zanewa kam, kar ku yi wa Mami na sharri, bata dukan shi, sai dai ta nuna muku ɓacin rai. Tace, "Duk da haka dai kicin don ki fita mu ci laifin." Dariya na yi, na dole mayar da ni baby kamar yadda Mami take kira na. A hankali nake kurɓar tea, akwai zafi, yanzu suka juye a plate. Ladi ta ajiye min plate biyu a gabana, tuwon semovita, ɗanyar kuɓewa, sai ɗanyen farfesun soup da kaza da suka dafa wa Daddy, sai ƙamshi ke bula. A gaskiya 'ya'yan Mami sun gwammace wajen iya girki, shi yasa take ƙara son su da jan su a jiki, don tana cin moriyar su ba ƙarami ba, amma ta san ba tabbatar da su zata yi ba, nan da ɗan lokaci su yi aure, tunda kowa da saurayinta da ta tsayar. Ni dai har mamaki suke bani idan suna zaune maganar aure da samarin su, basa jin kunya. Ko yanzu haka hirar da suke yi da malam mai karantar da mu, ashe wai yana neman ta ne ko ban sani ba, idan yawan yana Ganin su tare, amma ban taɓa tambayar ta ba. Ta gaya musu wai yana son turo magabatan kwanan nan. Larai runguma ta tayi tana cewa, "Wallahi na taya ki murna, ina ma a ce Hamisu ya iso mana sai a yi duka lokaci har da Sa'ade, tunda na ga kamar Kabiru mai a shirye yake." Umma tace, "Ai mu duk haka mami ma take burin haɗa bakin mu ɗaya." Ban san lokacin da na ja tsaki ba, duk da cewar kwashe min da dariya. Ladi tace, "Sagira, Allah ya sawwaƙe miki da irin rashin son maganar aure. Gashi ko ya zama dole a ya zaki?" Kawar da kai na yi na cigaba da cin abinci saboda turo min zancen da kwata-kwata bana son na ji ya min, duk da na san dole ne. Umma tace, "Don Allah ku ƙyale bebin mami, kar ku hana ta cin abinci." Shigowar Bashir ne yasa na yi shiru na cigaba da aiki na. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.